Sai ai sati ban ji an tana sanar da bidiyo ba. In ko ba za ki bleach ma yake ba gidan nan. Yaya maza suna nan suna ce fara komai ya ce suna buƙata komai rabe dangi ce.
Wallahi sai kin yi bleaching.
Ita baka ce ita ko fara ce?
A baka ce iri na sa ta ƙi masan shanin.
Ka duba hannuna sun yi baki.
Ai yanzu man bleaching yanzu muka fara shafa, kin ga ko aure muka ki shafa na shafa shafe.
Ka siyar min da mai ɗin da duk ya sa fuska ta ta canza kala, ta yi kuraje, ta yi ƙyasbi, haka muka yi da kai.
Idan kin je gurin Habu, yana sai da irin ɗan kayan ɗan ciki cikin nan. Shi ma za ka gani ɗan taro taro ɗan Kumbotso Kumbotso.
Wannan sutura taka ka daina sawa, wannan kayan da kake sawa, wallahi doki ake wa kulliya da shi, wallahi yaya.
Ai doki ɗan sarki ne. Da cewa kika yi jaki ake wa kwalliya da ita, da raina ya ɓaci.
Sake ni na ce miki.
Ba zan sake ki.
Bacci kana ta kiran mutane, duk ka hana mutane bacci da sassafen nan.
Duk zancen ki dai ba jin ki zan ba. Dillaliya! Dillaliya!
Na'am, wai waye ne sassafen nan?
Wai waye? To nan baki ta fito. Ah, ina bari kira maza. Ustaz! Ustaz! Bismillah man ko?
Subhanallah. Me faru? Na Alhaji ya na gan ku ai charkoci ko addu'a za a yi ne?
Wata ba, amma wannan muta za su yi. To. Kilina! Kilina!
Iye, ina kwai.
Kilina, fito kilina. Dan baki ta fito. To na sakare, sakare!
Hayaki ga
Ba komai ne yasa na tara ku a nan ba, illa in gaya muku ku kaɗai ne kuke bani matsala a wannan gidan. Ku kaɗai ne kun gan ku nan ku biyar ɗin nan, mata biyu, maza uku. Ku kaɗai ne kuke bani matsala a gidan nan.
Matsala kuma matsala ce.
A kamanta mata me ce kenan?
Kamar ya?
Kamar ya?
Kamar Matsalar lafiya.
Matsala kuma?
Gaskiya ne, to bari nuna maka wani abu. Da ka sa.
To ai ka san ni ai sai da ajami. Na ai ganin da kamar wasan bera.
To tik ne da ake yi na in ka biya kuɗi za a yi maka tik. Yau kwanan ku uku, ko in ce yau shi ne na ukun wanda ba ku bani kuɗin haya ba.
Eh, na sa.
Haka aka an yaka ko ba yaka ba?
Haka.
Eh?
Eh, an yi haka. An yi haka. Ni jiya da dare ai da kotu sun ji. Jiya da dare komai na kwana ina yasa. Akwai wanda ne wa aiki jiya. To a kuɗin za a kawo min yau. Ai jiya da na hana su bacci har jiya a gidan nan ya sun ne wa kuma jiya. Wani ne na wa aika aika to kuɗin nake jira a kawo. Eh.
Ciyaman, ni ma ban da magana. Ɗan gidan nan kafa ba wanda bana bin bashi doya da kwai har da kaji.
To mene to?
Saboda haka a san dai ta ɗaura aguwa zani, ni ma a biya ni bashi na, ni ma in biya bashi a saka mun mara in yi fitsari shine kawai.
Allah ki
ka ɗau mataki. Ai wannan zancen gaskiya ne.
Ba haka.
Yawwa.
Ciyaman, ina da magana. Ni dai kwana biyu na fita ɗan ƙwadago na, wato jari bola, ban samu komai. Ko da Allah ya sa ma na ɗan samu sai dai in je kawai in baby ta. Ita ma bana ba abin da ta samu, sai haƙuri.
Har bashi ya ci min na kaza ya kai
Allah ku dakata da Allah.
Da Allah ka kare na mun hankali.
Ya ci. Au.
Wato yanzu dai ina na fuskance ku. Kun iya ku nemi kuɗin ku ku fita waje ku ba 'yan matan ku. Amma ni nan zaman da kuke yi kuma da ni gidan nan kuma da gidan nan kamar naku. Ko zaune ake gaba ɗaya ba a wani abu nan ba biya ake ba, kun sake jiki. Shekaran jiya ba ku bani ba. Jiya ba ku bani ba. Ga yau ma tana nema ta wuce ba ku bani ba.
To, ni dai ciyaman gaskiya sai baby na ya zo.
Kidla gafara can ba be ma yar bebu ce za ta zo na rana.
A'a, kakka zage shi ciyaman.
Ciyaman.
Eh?
Ni dai dillaliya ce. Siya nake yi nake siyarwa. Wayoyi ake kawo min nake siya, amma kwana biyun nan ba a kawo min. Amma da yamma insha Allah akwai wasu kuɗaɗen da za a kawo min. Ana kawo min zan kira ka.
To ba da ma.
Yanzu dai ka yi haƙuri.
Ga ki dai a hakan amma kike saka kaya?
To ba zan sa kaya ba?
Ai yar kwalliya ce. To zai kawo kuɗi.
To yanzu dai duk ba wannan ba. Yanzu babu ƙato ko ƙatuwar da za ta komo min cikin ɗaki. Babu wanda ya sai komo min cikin ɗaki har sai ya cike kuɗinsa ya biya in ba shi rasida a yau. Ku tattara ku koma min can ku zauna, zan ɗan ba ku zuwa wani lokaci.
Tafi can dan ba wanda
Duk wanda nake bi bashi a cikin gidan nan wallahi.
Ba wanda zai koma mun ɗaki.
Ba kuma wallahi sai an biya ku.
Kana nufin har da mu matan ma.
Ko ɗan kwali ne.
A
Kai kai.
A gidan hada-hada a nan ne za ka ga 'yan jila-jila.
Kuna nan da
A gidan hada-hada tabbas akwai mayu na kwandala.
Ba wani gurin da.
A gidan hada-hada mata maza ne sun bi gargada. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada, a gidan hada-hada, hada, a gidan hada-hada. A gidan hada-hada, hada, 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 hada. A gidan hada-hada a nan ne.
To me zan fara?
Ai ni na san me za ka ce.
Ok, to ba zan ce kin yi kyau ba.
To ai ka faɗa. Na san da ba haka za ka ce.
Ni muran nan ta takura ni wallahi.
Ba na kai ka famasi ba, kai ba ka son ka je. Kana ta wani kallo na, gaskiya ya isa.
To, baby, idan ban kalle ki ba zan kalla? In je in
Sama.
Ba a ni ba zan kalli sama ba, sai dai in kalli wasu matan in dai ba kiya son in kalle ki.
Kai? Ni fa baraka ji, gaskiya ba zan iya ba, ni yanzu ma magana nake so mu yi da kai. To ni gani nake baby, me zai hana mu yi aure?
Aure kuma baby? Kin sani fa bani da sana'a mai kyau.
Kar ka damu in dai wannan ne, ka san ni yar kasuwa ce. Kuma ko da ban fita ba akwai waɗanda suke juya min kuɗaɗe na, ba a nan ba har a ƙasar waje. Aure ba zai hana ni wani abu ba, ina daga cikin gidana komai zan yi maka baby.
Kuma fa haka ne fa baby. Kin ga kina da ƴar gidanki, kina da mota ki tawa. Ki tawa.
Mota na ma in kana so zan iya bar maka, ni na sayi wani ko kuma na siya ma wanda ranka yake so.
Allah!
Da gaske nake.
Gaskiya baby, na gode sosai. Yaushe za a ɗaura auren, gobe ko dai
Zuwa uban hanzari ba dai gobe ko jibi. Ai kaga za a sa lokaci ne sati ɗaya.
Fatima Film Production ke gabatar da sabon shiri mai suna
Kin dawo kuma haka duk ranki a ɓaci, lafiya?
Ko soyayya kika shiga ne?
Aisha!
Ah, mama.
Malama, ya sunanki?
Sunana Aisha.
Ga ta can ta zo, ga Aisha can. Bari na je ka ga ta can ta zo wallahi.
Ban ga kowa ba.
A'a, bari ka gane.
Ni ban ga kowa ba a nan.
Tina Aisha, kwanciyata Aisha, suturata Aisha.
Ka fara tabuwa akan soyayya, ina Aisha take?
Yana nan